Ma'anar sabuwar dokar Babban Bankin Ƙasa (CBN) ta canza fasalin takardun kuɗin Naira 200, 500 da 1,000 domin maye gurbin tsofaffin takardun. Tasirin dokan ga tattalin arzikin Najeriya da al'amuran yau da kullum. A jiya ne ranar 27 ga watan Oktoba, shekara ta 2022, gwamnan Babban Bankin ƙasan Mr. Godwin Emefiele ya ba da sanarwar cewa bankin zai ƙera sabbin takardun Naira 200, 500 da Naira 1,000. Dokar, a cewar gwamnan babban bankin, za ta fara aiki daga watan Disamba, kuma za a daina karɓar tsoffin takardun kuɗin Naira a ranar 31 ga watan Janairu, shekara ta 2023. Duba da mahimmancin wannan doka ne ya sanya zan ɗan sharhi a kai, amma kafin nan zan ɗan ja hankalin mai sauraro akan ya san cewa sharhin ba zurfaffen nazari ba ne da aka yi shi a jami'a ko kamfanin bincike, face mahanga da ra'ayi ƙaramin ɗalibin kimiyyar tsimi, tattali da tanadi bayan nazarin dokar ta hanyar kallonta da gilasan tattalin arziki da ya ɗan sani da kuma nazarin tasirinta da ya yi a sauran ƙasashen duniya a baya. Salon dokar dai shi ake kira da demonetization da harshen Bature, kuma tana nufin ƙera sabbin takardun kuɗi domin maye gurbin tsofaffi. Kuma ikon tabbatar da ita yana kan Babban Bankin Ƙasa. Idan aka tabbatar da dokar, ana ba da wani lokaci domin mutane su dawo da kuɗaɗen da ke hannunsu a musanya musu da sababbi. Kuma duk wanda ya bari lokaci ya ƙure bai mayar da takardun kuɗin da ke hannunsa ba, to za su iya zama ba su da bambanci da ledojin cikin shara. Ƙasashe daban-daban na da dalilai daban-daban na sanya wannan dokar. Misali, Australia ta yi domin ƙa'ije haraji, Kenya domin shigar da harkoki da suka kubce cikin manhajar tattali, Zimbabwe saboda gano cewar kaso 94 na kuɗin ƙasar babu bayanansu a cikin bankuna, ita kuma India saboda gurgunta masu laifi da safarar baƙin kuɗi. A yadda na kalli dokar a Najeriya, tana da dalilai kala biyu: dalilai na kai tsaye wanda suka fito a zahiri, da kuma dalilai na fakaice wanda suke a baɗini. Zan ɗauki kowanne a tsanake na fayyace shi. Dalilai da manufofi kai tsaye. Daga cikin dalilan kai tsaye da ya sa ake yin wannan doka, zan lissafo su kamar haka. Na ɗaya, domin a yi maganin masu ƙera kuɗin jabu, saboda idan aka yi sababbin kuɗi, duka kuɗin jabun da marasa mutunci suka ƙera sun zama shara. Saboda idan aka mayarwa da bankuna ba za su karɓa ba, balantana kuma su musanya musu. Na biyu, domin a yi maganin 'yan tsugunne da gora masu ɓoye kuɗi ba gaira babu dalili, wasunsu ma domin jiran darajar kuɗi ta yi sama su fito da su su kashe. Ta dalilin wannan doka dole su fito da kuɗin a sauya musu da sababbi. Na uku, domin a yi maganin masu garkuwa da mutane wanda suka karɓi ƙazaman nairori daga hannun mutane suka je suka lafce a maɓoya. Ta dalilin wannan doka dole su fito da su a musanya musu ko kuma su zamo shara. Na huɗu, domin a yi maganin 'yan siyasa ɓarayi waɗanda suka saci biliyoyin nairori suka ɓoye. Ta dalilin dokar dole su fito da su a musanya musu ko su yi asarar kuɗaɗen. Na biyar, domin a yi maganin masu safarar baƙin kuɗi sata da na laifi ta hanyar shigar da su cikin harkoki masu tsafta. Ta hanyar dokar, tsawon wani lokaci da aka ware domin musanyen kuɗin zai ingiza su su fito da waɗannan kuɗaɗen laifin. Na shida, domin fallasa asirin kamfanonin Najeriya da mutane waɗanda suka ƙi bayyana asalin yawan kuɗaɗensu domin kada su biya haraji. Ta hanyar duk mai ruwan kuɗi a hannu dole ya maido don a musanya masa, kuma ta nan ne gwamnati za ta samu damar ƙiyasta yawan dukiyar da ke ƙasa, kuma ta haka za ta samu nutsuwan sanya harajin da ya dace. Na bakwai, tattalin arzikin Najeriya a cunkushe yake da harkokin da gwamnati ba ta san da su ba sakamakon ƙin yin rijista Domin gudun biyan haraji, wanda kuma idan aka zo ƙiyasti da ƙididdigar dukiyar ƙasa ba za a sanya waɗannan harkoki a ciki ba. Ta wannan hanyar wannan doka, duk wani mai ruwan kuɗi a hannu da yake wata harka wajibi ya mayar da su hannun gwamnati, kuma ta nan za a samu damar ɗaukar bayanan harkarsa da yawan dukiyar da take ciki. Na takwas, jawabi na shida da na bakwai na nufin samun wato ƙarin bayanai akan tattalin arzikin Najeriya, wanda zai ba wa gwamnati wani tagomashin yayin aiwatar da kowace iriyar dokan kuɗi da shauransu. Idan muka kalli wannan jawabai guda takwas, za mu ga cewa dokar ƙera sabbin takardun kuɗi ga gwamnatin Najeriya kamar mai kiwo ne wanda dabbobinsa suka tsinke suka shiga jeji. Ta dalilin haka kuma ya sanya ya daina sanin mai yake faruwa da su, balantana ya ɗauki alhakin alkhairin da suke ƙullawa da sharri. Amma kuma yanzu ya samu damar da zai kuma dawo da su cikin garke. Ga masu ƙera jabun kuɗi da 'yan siyasa masu jibge naira a kwangaye da 'yan tsugune da gora masu lafta nairori a ramuka da masu safarar baƙin kuɗi da masu garkuwa da mutane don kuɗin fansar da suka jibge nairorin jama'a a dazuka da 'yan tada ƙayar baya da suka ɓoye kuɗi domin jiran lokacin tayar da tarzoma, dubunsu ta cika, saboda yanzu tilas su nemi hanyar da za su shigar da waɗannan biliyoyin nairori zuwa ga Babban Bankin Najeriya. Ta hanyar haka ne kuma gwamnati za ta iya ƙulla alaƙa ta musamman tsakanin hukumar EFCC da bankunan Najeriya, saboda Babban Bankin ƙasa yana da bayanai da halayya da al'adar kowane banki, kuma ya san nawa banki yake ajiyewa duk sati, wata ko shekara. A saboda haka idan aka samu daɗi a kan wannan al'adar ajiye kuɗin wanda ya wuce hankali, gwamnati za ta gane cewa kuɗin sun fito daga kafa mara tabbas, don haka sai a bawa EFCC damar binciken mai kuɗin. Haka ma hukumar hana fasa ƙwauri ita ma za ta iya ƙulla alaƙa da ita don hana haurewa da kuɗaɗen zuwa wata ƙasar don a maido da su da uzurin cewa na 'yan ƙasar waje ne suka kawo musu don a musanya musu. Kenan kun ga dai masu laifi su nemi masana su ƙulla sababbin hanyoyin wanke baƙin kuɗi, ko kuma su bar kuɗaɗen su zamo shara, ko kuma su kai wa bankuna a kama su. Tasirin dokar akan al'amuran tattalin arziki kuma su ne: Na ɗaya, ga harkoki masu tsananin buƙatar ruwan kuɗi cash, a gajeren zango al'amuran za su tsaya kafin a ƙera kuɗaɗen yadda za su ishi kowa, kamar yadda ya faru a ƙasar Indiya a shekarar 2016 bayan canza takardun kuɗin rufi. Na biyu, daina amfani da ruwan kuɗi cash zai zama ruwan dare, saboda yanzu ma ba kowa ne yake harka da su sosai ba. Na uku, amfani da kuɗin iska fiat zai zamo ruwan dare, saboda yanzu mutane da yawa sun fi amfani da shi. Na huɗu, waɗanda karansu ya kai tsaiko, masu harkokin ƙasar waje da gida a matakin sama-sama za su dawo ɓoye darajar kuɗaɗensu ta hanyar siyan ƙwandalayen fasahar zamani na Bitcoin domin jiran ko dai kafin a fara amfani da ƙwandalayen a matsayin kuɗi a kasuwanni cikin gida ko kuma don ba da kariya daga hauhawar farashi. Na biyar, za a fara tseren siyan kuɗaɗen ƙasar waje saboda za a iya adana su ba tare da barazanar doka ba, kuma hakan zai sanya farashin dalar Amurka, Yuron Turawa da dai Pounds ɗin ƙasar Ingila za su yi tashin gwauron zabi wato a kasuwannin cikin gida. Na shida, za a fara rige-rigen kashe kuɗi musamman wajen siyan kadarori masu darajar gaske, kuma a yanayin da muke ciki na hauhawar farashi a gajeren zango hakan zai zamo kamar watsa fetur a cikin wuta ne, domin abin da ke hannun mutane ma ya sa farashi ya hau, balantana an bazamo ƙazaman kuɗi da ke ɓoye. Na bakwai, bayani na biyar da na shida duk a bisa la'akari da gajeren zango ne, Amma a dogon zango Babban Bankin ƙasa zai iya ƙayyade yawan nairorin da zai fitar, wanda kuma idan ya so rage hauhawar farashin zai iya ƙera 'yan kaɗan, wanda kuma hakan zai iya taimakawa wajen dawo da kimar naira a kasuwar kuɗaɗen canji. Na takwas, a dogon zango har ila yau, sakamakon ƙaruwar bayanan harkoki da juyawar kuɗi a tsakanin al'ummar Najeriya, gwamnati za ta samu ƙaruwar haraji, sannan shigowar mutane cikin manhajar bankuna na nufin duk wata dokar kuɗi da gwamnati za ta yi sai ta shafe su. Na tara, tasiri da amfanin kuɗin Pay da kuma manhajar fintech da kuma kimiyyar Bitcoin zai ta'azzara nufin gwamnati na son ganin tattalin arzikin Najeriya ya dawo kacokan zuwa kan yanar gizo-gizo da shauran hanyoyin zamani na digital. Dalilai da manufofi na fakaice. Zan wasafo dalilai na fakaice na dokar kamar haka. Na ɗaya, gwamnatin Shugaba Buhari ta yi ƙaurin suna wurin yin kasafi da ya ƙere yawan abin da ƙasa ke samu don gina ababen more rayuwa da kuma ƙera sababbin kuɗaɗe domin biyan albashi da gina ƙasa, duk da cewar hakan yana faifaye darajar kuɗin naira kuma yana ta'azzara farashin kayan masarufi. Ƙera sababbin takardun kuɗin naira zai iya zama uzuri karɓaɓɓe da gwamnatin za ta iya amfani da shi wurin ƙera kuɗin cike gurbi domin gudanar da wasu mugayen dokoki da dai suka sanya mu a mugun halin da muke ciki a yanzu. Na biyu, har ila yau dai ita wannan gwamnatin ta yi ƙaurin suna wurin siyasantar da aikin gwamnati ta hanyar bawa masu riƙe da manyan kujerun ƙasa damar su aiwatar da siyasa a dokokin ƙasa ƙiri-ƙiri. Idan har za mu iya tunawa, gwamnan Babban Bankin Najeriya da kansa har takarar shugaban ƙasa ya fito a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, wanda yake nuna shi ɗin yana ɗauke da katin jam'iyyar. Sakamakon kusantowar zaɓe, duba da lokacin da aka baiwa dokar wanda ya yi maƙwabtaka da lokacin zaɓe. A taƙaice ko mu ce a fakaice, gwamnati za ta iya amfani da dokar ta hanyoyi guda biyu, mai kyau da mara kyau, kamar haka. A. Tun da dai dole duk mai riƙe da naira ya kai a musanya masa, gwamnati za ta iya hana 'yan siyasa sababbin kuɗin da yawa domin magance siyan ƙuri'u. Saboda haka kuma ko ɗan siyasa sun siyi ƙuri'a, sai dai su siya da ₦100 ko ₦50 ko ₦20 ko ₦10 ko ₦5 ko kuma dai su siya da dalar Amurka. Hakan kuma zai zamo babban tasgaro ga siyasar kuɗi, musamman yanzu da aka busa ƙahon siyasa. Ba. Idan gwamnati ta so, za ta iya zaɓar ɓangare ɗaya ta hanyar bawa jam'iyya mai mulki isassun sababbin kuɗin ta hana jam'iyyun adawa. Ta hakan za ta daƙile tasirin jam'iyyun adawa bisa uzurin rashin saurin ƙera sabbin kuɗin, amma kuma ta cika wa nata ɓangaren jakunkuna saboda suna da uwa a gindin murhu. Na uku, idan gwamnati ta so za ta iya sanya EFCC ta kama wanda take so bisa zargin jibge baƙin kuɗi, kuma ta sa a tsawaita lokacin bincike domin kawo masa tsaiko a harkokinsa. Haka ma idan ta so za ta iya kau da kai ga ƙawayenta masu kashi a gindi, tunda dai sai abin da ta fayyace na laifuka za a gani. Na huɗu, akwai shauran ɗimbin bayanai akan tasirin wannan doka wanda ban samu damar fayyace su a nan ba. Ga mai buƙata ya tuntuɓi masana ilimin tattalin arziki, banki da fasahohin kuɗi na zamani. Kallon ma'ana da tasirin wannan dokar a ganina zai isarwa da mai karatu saƙo guda ɗaya, wato nasara ko rashin nasarar wannan doka da kyawunta ko kuma muninta a kan 'yan ƙasa kacokan ya jingina a kan tsarkin gaɓar gwamnati da kuma ƙoƙarinta na ganin an yi abin da ya dace. Saboda a zahirin gaskiya, idan aka bi hanyoyin da suka dace, dama ce mai girman gaske da za a iya amfani da ita wurin kawo sauyi a tattalin arzikin Najeriya, musamman wannan lokacin da laifukan kuɗi suka yawaita. Hakanan kuma idan aka ƙi yin abin da ya dace, dama ce da za a iya aiwatar da kama karya a kan 'yan ƙasa da harkokinsu, musamman a siyasance. Taswirar ƙalubalen da wato dokar ta fuskanta a kowace ƙasa da aka taɓa amfani da ita baya wuce tsayin lokaci da gwamnati ko kuma daɗewar dokar. Idan an ba da isasshen lokaci, komai zai gudana cikin lumana. Idan kuma aka ba da takaitaccen lokaci, har mutanen kirki za ta iya rusawa da su. Kirana ga masana taƙadaranci a fagen fasahar shige da fice shine su ji tsoron Allah. Idan sun san hanyoyin da za a iya karya tasirin wannan doka, kada su bari masu laifi su yi amfani da iliminsu, saboda ilimi kamar komai abin tambaya ne ranar sakamako. 'Yan siyasa da masu laifi kuma idan sun rasa hanyar wanke ƙazaman kuɗaɗensu, su fito da al'ummar Annabi su ma su ɗan dangwali arziki, ya fi a bari su ruɓe ko su zamo dalilin shiga gidan ɗan kande. In ya so a je lahira sai a amsa kiran Ubangiji kawai, ko ya kuka ce? To, Allah Ubangiji ya sa mu dace, ya kuma nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, sannan ya haska mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Daga Taskar Al'umma.